ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba inda muka kwana, yau muna 10 ga watan Ramadana, hijira 1446. Wa thulusu shahri qad tamma min ar-ramadani ya umma, wala tukfu bihi abadan, walakin jaddidu al-azma. Hunaka al-ana thuluthani fasumu fihima sawma, وبالقرآن فاشتغلوا دواما دائما دوما، فقوموا منهما ليلا جميعا جنبوا النوم، ولا تطغوا لكي تنجوا، كذلك فاحذروا الإثم، أنيبوا نحو مولاكم ستلقوا عنده المرمى. وثلث الشهر قد تم. Ɗaya bisa uku na watan Ramadana qad tamma, ya cika. Minar Ramadani ya umma, na kwanakin Ramadana. Wala tukfu bihi abadan, kaku dakata haka, walakin jaddidul azma, ku sake ba da ƙoƙari. Hunaka al'ana thulusani, saura 20, fasumu fihi ma sauma, a azumce su da kyau. Wa bil qur'ani fashtagilu, ku shagala da alqur'ani dawaman da'iman dauma, titir dindindin. Faqumu minhuma laylan, ay ta tsayuwar dare, jami'an jannibun nauma, a ɗan rage bacci. Wala ta ɗagau, kada ku wuce gona da iri, likaitan ju, domin ku tsira. Kazalika wahzarul ithma, haka a nisanci laifi. Anibu nahwa maulakum, koma zuwa ga mahallicinku, satalqau inda marma, duk abin da kuke so yana wurin Allah. 10 ga watan 4, 2025, muna nan dai a cikin Suratul Baqara, aya ta 255. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya, mafi girman aya a cikin Alƙur'ani, da take bayani akan wane ne Allah. Allahu idan baka san waye Allah ba, to shi ne wanda ya yi halitta, ya mallaki halitta, yake gudanar da halitta, kuma ya cancanta a bauta masa shi kaɗai. Shi ne rayayye mai cikakkiyar rayuwa wacce rashi bai gabace ta ba, ƙarewa ba za ta biyo bayanta ba, tawaya ba za ta shige ta ba. Shi ne wadatacce wanda i wadata da kansa kuma ya wadatar da komai da kowa, kowa a gare shi ya jingina domin samun buƙatarsa ta duniya da ta lahira. Bacci baya kama Allah subhanahu wa ta'ala, gyangyaɗi baya kama Allah subhanahu wa ta'ala saboda cikar rayuwarsa da cikar wadatarsa. Dukkan abin da ke cikin sammai ga baki ɗaya kayansa ne, mallakarsa ne, ikonsa ne, gudanarwarsa ce. Haka duk abin da ke cikin ƙasa duka gaba ɗaya, wanda aka sani da wanda ba sani ba, duk gabaki ɗaya na Allah ne shi kaɗai. Wane ne zai yi ceto a gurinsa in ba da izininsa ba? Ma'ana, babu wanda zai yi ceto a gurinsa sai da izininsa. Wanda ita ce gaba ta biyar inda muka tsaya. Ya'lamu ma baina aydihim. Allah ta'ala ya sani kuma yana sane da dukkan abin da ke gaban hannayensu, ma'ana abin da zai zo nan gaba, al-mustaqbal shine baina aydihim. Duk abin da zai zo gaba to yana cikin sanin Allah ta'ala. Wa ma khalfahum, da duk abin da ke baya wanda ya wuce a bayan mu can can baya, yana cikin sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya alamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, saboda mai ahata bi kulli shay'in ilma, komai da kashina yana ƙarƙashin sanin Allah. Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Allah ka yalwaci komai da rahamarka da kuma saninka. Komai yana ƙarƙashin sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka ana siffanta Allah da ilimi ta fuskoki 11. A ce ya alamu ma kana, Allah ya san duk abin da ya faru tun daga farkon faruwa. Wa ma ya kunu, da duk abin da ke kasancewa yanzu yanzu. Wa ma lam yakun law kana kaifa yakun, da abin da bai kasance ba yana jiran a bashi dama ya kasance, to da zai kasance yaya zai kasance kafin ya kasance. Uku kenan. Ya alamu zawahiral umur, duk wani abin da ke fili yana cikin sanin Allah subhanahu wataala. Wa ya alamu bawaɗinal umur, duk wani abu da ke ɓoye wanda ido baya gani, kunne baya ji, hanci baya shaƙa, baki baya ɗanɗanawa, hannu baya taɓawa, kuma akwai shi, to yana cikin sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan almumkinat, biyar kenan. Almumkinat, abinda zai yiwu yana cikin sanin Allah. Wal mustahilat, da abinda ba zai yiwu ba ma, to rashin yiwuwar tasa yana cikin sanin Allah. Wal ja'izat, da kuma abinda ja'izin yiwuwa ne, mai yiwuwan yiwuwa ne, wataƙila ma ya yiwu, To wannan yiwuwar tasa yana cikin sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ilmuhu ghairu masbuqin bi jahlin. Ilimin Allah ta'ala jahilci bai gabace shi ba. Wala yalhaquhu nisyanu. Hakanan kuma mantuwa ba ta riskarsa. Sannan ilimin Allah ba shi da iyaka. Shi sa komai na ɗan adam sai da Allah ya masa iyaka. Da ya zo ilimi ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalila. Duk karatun nan naku da binciken da kuke da abin da za ku binciko da wanda kuka sani da wanda kuke sani da wanda za ku sani nan gaba, ɗan hikkun nan aka ‘yan muku. Wa fauqa kulli zi ilmin alimun. Duk mai sani akwai gabansa, duk mai sani akwai gabansa, har a cike zuwa ga Allah. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksubu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Waɗannan abubuwan guda biyar ba wanda ya san su sai Allah. Inna Allah indahu ilmu sa'ati, ilimin yaushe duniya za ta ƙare, a wace rana, a wane wata, a wane date, a wane lokaci Allah zai tashi duniya gaba ɗaya. Duk a ƙara zaman ma, kowa an ba shi notice, a tattaru a taru a je gaban Allah, zai naɗe duniyar. Abin ya isa haka, ba wanda ya san wannan lokacin sai Allah. Yas'aluka an-nasu anis sa'a qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati la ta'tikum illa baghta yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha. Inna Allaha inda ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghais. Shi yake saukar da ruwa, da yawan ruwan, da litar ruwan, da kasan kowace ƙasa, da kowane gari, da kowace unguwa, da kowace gona, da kowane yanayi, da abin da al'umma suke buƙata su sha a duk tsawon shekarar nan, da na ruwa da na tudu, da na ɓoye da na fili, da Allah ya san da su. Wa ya'lamu ma fil arham, abin da ke cikin mahaifa, ba wanda ke cikin mahaifa ba, abin da ke cikin mahaifa. Ba yi amfani da man ba, sai aka yi amfani da ma, saboda kai da kake cikin mahaifa ɗin nan za ka iya zuwa namiji ko mace. Wani abu ne mai sauƙi Allah ya ba ɗan adam ilimi da zai gano mai cikin nan tana ɗauke da namiji ko tana ɗauke da mace. To ba kan wannan ake magana. Me arzikinsa? Wa umira bi katabi rizqi wa ajalihi, me ajalinsa? Wa shaqiyyun aw sa'idun. Mai arziki ne duniya da lahira ko mutsiyacin duniya da lahira ne? Ko mai arzikin duniya mutsiyacin lahira, ko mai arzikin lahira mutsiyacin duniya? Nawa ne arzikinsa? Yaushe ne ajalinsa? Akwai wata kwamfuta ko ta na'ura da za ta yi cakin ta ba da labarin wannan jaririn zai zama shugaban ƙasa ko gwamna ko malami ko talaka ko mai arziki ko mai kuɗi, zai shekaru kaza, zai rayu a guri kaza, zai auri mace kaza, za ta haifi 'ya'ya kaza, shi mutum ne mai fushi ko mai faɗa ko mai haƙuri, zai yi tsawon rai, zai rayu a guri kaza, zai ci shinkafa buhu kaza, zai ci taliya katan kaza, zai kashe kuɗi kaza, zai faɗi kalma kalma daga ranar da ya fara kuka har mutuwarsa, kalma kaza. Na'am. Zai san kaza, ba zai san kaza ba, zai mutu a rana kaza. Ma kenan. Da haka ma tambaya da ita ya fi billions akan ɗan adam, ba wanda ya kai ga Allah bai ba da wannan ilimin ba tukuna. A ce la ta haifi president, yanzu likita ya faɗa ya ce wannan ɗan nata president zai zama, ko wannan ke kin haifi mutsiyaci, ya ce a wannan ai ɗan ta'adda ma ta haifa. Ko wa yake da wannan ilimin? Wa ya'lamu ma fil arham.
Wa ma tadri nafsu ma za ta kasibu gadan. Rai bata san me za ta tattala gobe ba, ko goben duniya ko goben lahira. Gobe me zai faru? Duk duniyan nan gaba ɗaya me zai faru gobe? Mutum nawa za su mutu gobe? Mutum nawa za a haifa gobe? Mutum nawa za su yi dariya gobe? Mutum nawa za su yi kuka gobe? Mutum nawa za su yi farin ciki gobe? Mutum nawa za su yi baƙin ciki gobe? Mutum nawa za su sauka? Mutum nawa za su hau? Mutum nawa za su samu? Mutum nawa za su rasa? Mutum nawa za su shigo? Mutum nawa za su fita? Nawa za a sallama asibiti? Nawa za a ɗiba sababbi? Nawa ne za su yi arziki? Nawa za su tsiyace? Jiragen duk da suke ɗaukar mutane a duniya, mutum nawa za su ɗauka? Duk motocin da suke ɗaukar mutane a tasha, mutum nawa za su ɗauka? Mutum nawa za su sauke? Ma za ta kasu wa ma tudari nafsin bi ayi ardin tamut. Waɗanda za su mutu gobe mutum nawa ne? Dubu nawa za su mutu gobe? A ko ina kowa zai mutu, da ƙarfe nawa, da minti nawa, da sakan nawa, a daidai ina, mai dalili? Inna Allah alimun khabir. Allah shine mai zurfafaffen sani na ɓoye da kuma zurfafaffen sani na fili. Alimul ghaibi wa shahada. Shi yasa ya ce alau ma baina aidihim, baina aidihim, abin da zai zo gaba, duk wani budget da tsari da gudanarwa, wa ma khalfahum, da duk abin da ya wuce a baya, duka yana ƙarƙashin ya alamu. Kuma ya kashi da sigar mudari'i, sani, ya sani, yana sani, yana sani, yana sani, yana ƙarƙashin saninsa. Tun kafin ya ƙirƙiri abin ya san menene. Al-khalqu wal mulku wal kitabatu wal mashi'atu wat tanfiz. Ya san abin, ya rubuta abin, ya halicci abin, kuma ya zartar da abin. Ilmun kitabatu maulana mashi'atuhu wa khalquhu wa hawa ijadun wa takawinu. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi. Wala su halittu gaba ɗaya, la yuhituna, ba sa kewayewa, bi shay'in, da wani abu, min ilmihi, na sanin Allah. Kalman ilmihi ko dai zama sanin Allah shi akan kansa, waye Allah, to Allah ba wanda ya isa ya kewaye ya san waye haƙiƙanin Allah, sai iya abin da ya sanar da mu game da shi. Don ana sanin abu ne ta hanya uku: imma mushahadatuhu, ko ka gan shi, wa imma mushahadatu nadhiri, ko ka ga irinsa, aw al-khabaru sadiq anhu, ko ka samu labarin ga yadda yake. To wace hanya aka san Allah?
الخبر الصادق.
Sai dai al-khabaru sadiq anhu, labarin gaskiya da ya zo daga gare shi. In an ce waye Allah, sai ka ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. In an ce waye Allah, sai ka ce inna rabbakumullahu allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa ala al-arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hathitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin. ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. Shine sai ka ce Allah kenan. Bi ilmi, min ilmihi, na sanin Allah, ko kuma min ilmihi ma'alumatihi, abin da Allah ta'ala ya halitta na halittunsa. To ba kowa zai san halittun Allah ba sai iya ɗan abin da Allah ya sa muka sani. Wannan wangame man filin sararin samaniya, duk ilimin da Allah ba ɗan adam wani shashi kaɗai zai sani a cikin ragowar har ya mutu ba zai sani.
Kaga kenan ma'lumatihi kenan, ma'ana abubuwan da Allah ta'ala ya sani, to kaɗan ya gutsira mana muka san wani abu game da halittarsa, ko kaɗan ya gutsira mana muka sani game da shi. Duk zai iya ɗaukar ma'anan min ilmihi. Ilmihi, shi Allah ta'ala ba wanda ya san shi sai iya abin da ya sanar da mu game da shi. Ko kuma ilmihi, abin da Allah ya sani na halittunsa da ya halitta, to kaɗan ya sanar da mu. Wala yuhituna, ba sa kewayewa, bi shay'in, da wani abu komai kankantansa, min ilmihi, na sanin Allah ko kuma na sanin halittun Allah, illa bima sha'a, sai ɗan abin da Allah ta'ala ya ga dama ya ɗan gutsira mana mu sani game da shi ko mu sani game da halittarsa. Wasi'a kursiyuhu as-samawati wal arda. Kursiyuhu, kursiyun Allah wata kujera ce ta ƙasaita, wata kujera ce ta mulki, wata kujera ce ta nuna isa da jiji da kai da jin isa da taƙama, ziljabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azamati, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Yana da kursiyu. Ita wannan kursiyu to ta wasi'a, ta fangame, ta mamaye, ta yalwaci as-samawati, dukkan sammai ga baki ɗaya. In an tattara su aka ɗora akan kursiyu, kursiyu ba zai ji an ɗora masa komai ba. In wata isa. Shi kuma kursiyu nan an tattare shi an ɗora shi al'arshi, ba abin da al'arshi zai ji. Wata abin ya kai inda ya kai kenan. Duk wannan saman da kake gani ta fi ƙarfin ɗan adam ya santa gaba ɗaya. Wannan ƙasar ta fi ƙarfin ɗan adam ya santa gaba ɗaya. To wannan ƙasar ai wannan ɗan dunkulan da ake kamanta shi da bal ko da ƙwai, ai ɗan mitsitsi ne. Yadda ka za ka gane ɗan mitsitsi ne sai ka fita daga ciki. Kai kanka ɗan mitsitsi ne fa, ɗan yukkun nan ne. Rannan da muka hau jirgi muka yi sama, tun ina gano mutum sai na daina ganinsa. Tun na gano gida sai na daina ganin gidan. Tun na ganin unguwa sai na daina ganin unguwar. Mota sai ka ɗauka tururuwa ce. Har aka kai lokacin da ma ka daina ganin kowa saboda ya yi ma kankanta, ka masa nisan da ba zai gani ba. Wannan ɗan abin dan kai sama yake koma ɗan mitsitsi, ko shi ne yake nuna isa da fankama. Da ka ɗan yi nesa da shi sai ka hango shi ɗan mitsitsi, ɗan kikkun nan, ɗan mutsil, ɗan kucil. Allah ba ƙyale kai ba, kai ma a cikin duniyar ina ka take, ina ka cika, ko a masallacin nan ina ka cika? Baka cika ko ina ba. To yanzu kai an sako ka a masallacin nan baka cika ko ina ba. To shi a saman gaba ɗaya, saman nan guda bakwai da ƙasan nan guda bakwai, in aka dunkule ta, aka lailaye ta, aka cure ta, aka mulmule ta, aka ɗora ta akan kursiyu, kursiyu ba zai ji komai ba. Shi kuma kursiyun an ɗauke shi an ɗora shi akan al'arshi, al'arshi ba zai san an ɗora wani abu shi kursiyu. Kun ga a nan me ake nunawa? Isa ce kawai. Allah baka isa ba, ka zauna kawai ku shirya da Allah. Tun ya shirya da Allah kawai. Tunda kursiyuhu samawati, wasi'a kursiyuhu samawati wal arda. Kursiyun Allah ta'ala ya yalwaci sammai duka da ƙasa. Ma'ana sama da ƙasa idan aka tattara su gaba ɗaya ba su kai faɗin kursiyu ba, shine ma'anan wasi'a ɗin. Wasi'a ya isa, ya yalwata, ya faɗaɗa, ya wuce. Ko ya wuce sama da ƙasa. Sari'u ila magfiratin min jannatin arduha samawati wal ardu iddan lil muttaqin. Wala ya'uduhu hibzuhuma. Hibzuhuma, kiyaye sama da kula da sama da tsare sama da ba sama kariya da kula da duk abin da ke cikin sama da kula da duk abin da ke cikin ƙasa, la ya'uduhu, baya wa Allah nauyi, baya gajiyar da Allah, baya wahalar da Allah, baya sa Allah ta'ala ya ji ya gaji. Duk wannan nauyin Da duk wannan saman da duk abin da ke ciki, da ƙasar nan da duk abin da ke ciki, to kiyaye su baya wa Allah nauyi. To, kun ji wata sifa kuma ta Allah. Hifzuhuma, domin suna buƙatar kiyayewa, suna buƙatar tsarewa, suna buƙatar kulawa. To wannan kiyayewar da Allah yake musu wajen kula da su, me suke buƙata, halittun sama gaba ɗaya me suke buƙata a wurin Allah, halittun ƙasa gaba ɗaya me suke buƙata a wurin Allah. To duk buƙatun nan nasu Allah ta'ala ya tsare su, ya kiyaye su, ya kula da su, ya gudanar da su, ya tafiyar da su, kowa akan tsarin da Allah ya tsara masa. To wannan abun la ya'uduhu, baya nauyayyar Allah, baya damun Allah. Wa huwa al-aliyu, shine maɗaukaki, al-azimu, shine mai girma. Allahu akbar. Wa huwa al-aliyu, wa huwa al-aliyu, fa kullu anwa'il uluwi lahu fasabitatun bila nukrani. Wa huwa al-aliyu, shine maɗaukaki, ala ya'lu uluwan, shine maɗaukaki, fa kullu anwa'il uluwi, duk wani dangogin ɗaukaka, lahu, sun tabbata ga Allah shi kadai, fa thabitatun bila nukrani. Wa huwa al-aliyyu allazi lahu al-uluwu al-mutlaq, shine Allah ta'ala maɗaukaki da yake da ɗaukaka gamammiya, faɗaɗaɗɗiya, yalwatacciya, min jami'il wujuhi, ta kowace fuska Allah Maɗaukaki ne. Falahu uluwu zat, zatin Allah Maɗaukaki ne, wa uluwu sifat, siffofin Allah maɗaukaka ne, wa uluwul qadar, ƙaddara Allah maɗaukakiya ce, wa uluwul qahar, da kuma rinjayen Allah. Al'aliyu ar-rafi', ana cewa ala tarafa, ya ɗaukaka. Wannan guraren Allah ya siffanta kansa da irin wannan al'aliyu a cikin Alƙur'ani har a gurare guda tara ko guda takwas. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Saboda Allah shine gaskiya, duk wani abu da ake kira ba Allah ba aikin banza ne, kuma Allah ta'ala shine maɗaukaki mai girma. Innahu aliyun hakimun, shine maɗaukaki mai hikima kuma mai hukunci. Fal hukumu lillahi al-aliyul kabir ko al-aliyul kabir. Girma, hukunci ash-shar'i wal kauni ya tabbata ga Allah ta'ala maɗaukaki mai girma. Sannan ya ce sabbi hisma rabbikal a'la, sabbi hisma rabbikal a'la illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la. Al'a'la, Allah sifanta kansa da al'aliyu, ya sifanta kansa da al'a'la. Alimul ghaibi wa shahadati kuma ya ce kabirul muta'al, al-kabiru al-muta'al, alal arshi stawa, ya ce kuma ya ɗaukaka, kuma ya yi istiwa'in da ya dace da shi akan al'arshinsa a suratu Yunus aya ta 54, a suratul Araf aya ta 54, suratul Yunus aya ta 3, suratul Ra'd aya ta 2, suratul Aha aya ta 5, suratul Furqan aya ta 59, suratul Sajda aya ta 4, suratul Hadid aya ta 4. Wa huwa al-a'la, wa huwa al-a'la al-ali fawqa kulli shay'in, shine maɗaukaki al-aliyu, maɗaukaki akan dukkan komai, alqahiru li kulli shay'in, wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, mai rinjaye akan komai. Wa huwa al'ala, shine mafi ɗaukaka fi kulli shay'in, fi zatihi wa asma'ihi wa sifatihi, a sunayensa da zatinsa da siffofinsa. Wa lahul mathalul a'la fis samawati wal ard, kwatance mafi ɗaukaka ya tabbata gare shi fil khalqi wal amr, cikin halittarsa da umarninsa. Walahul kamalu wal azamatu wal kibriya, wa huwa al muta'al fi zatihi wa asma'ihi wa sifatihi, al muzazzahu an kulli aibin wa su'in wa sharrin.
Ana tsarkake Allah daga dukkan aibi da dukkan mummuna da sharri. Al'ali fawqa kulli shay'in. Wannan duk taken al'aliyu ne da al'a'ala da al-muta'al. Wa huwa al-azim, wa huwa al-aliyu al-azim. Me ma'anar al-azim? Mai girma, mai kasaita, wanda ya isa. Iko kenan, mai iko, mai isa, mai girma, shine al-azim. Zul jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azamati. Al-azimu fi zatihi, al-azimu fi asma'ihi, al-azimu fi sifatihi, al-azimu fi af'alihi. Shine mai girma, girman isa a cikin zatinsa, shine mai girma, girman cika a cikin sunayensa, shine mai girma, girman cika a cikin siffofinsa, shine mai girma, girman isa a cikin ayyukansa da yake aiwatarwa. Al'azimu fi mulkihi, al'azimu fi sultanihi, shine mai girma a cikin mulkinsa, a cikin buwayarsa, a cikin ikonsa. Allazi yu'azzimuhu khalquhu wa yahabuna, wanda dukkan halittansa suke girmama shi kuma suke jin nauyinsa. Li'annahu al-azimu allazi qahara al-makhluqat kullaha, domin shine mai girma wanda irin jayi halitta baki ɗaya. Wa tafarrada bil mulki wal khalqi wal amri wal jalali wal kamali wal jamal. Shine ya kadaita a cikin mulkinsa da yin halitta da ba da umarni da buwaya da kamala da kuma jamala. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Wa huwa al-azim bi kulli ma'anan yujibu at-ta'zima la yuhsihi min insani. Shine mai girma da dukkan ma'anonin girma wanda ɗan adam ba zai iya iyakance su ba. Alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim ko azimu, ko zama sifar al'arshin ko sifar Allah. Inna haza la huwa haqqul yaqin, fasabbih bismi rabbikal azim. Da yake cewa khuzuhu fagulluhu thumma al-jahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluquhu innahu kana la yu'minu billahi al-azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Shine Allah subhanahu wataala, wa huwa zul fadlil azim. Haka waɗannan sunaye akwai itikadin mu uku a kansu. Na farko, subutul ism. Mun yadda, mun amince, mun gamsu daga cikin sunayen Allah akwai Allah, akwai alhayyu, akwai alqayyumu, akwai al'aliyu, akwai al'azim. Sannan sifar da take cikin waɗannan sunaye guda biyar, ita ma muna tabbatar da ita ga Allah. Sai mu ce a cikin Allah akwai uluhiyya, a cikin alhayyu akwai alhayatu, a cikin alqayyumu akwai alqayyumiyatu, a cikin al'aliyu akwai al'ulu, ulu za sifatul ulu, a cikin al'azimu akwai al'azama. Da haka mun tabbatar da suna ga Allah, mun tabbatar da siffofin da sunayen suka kunsa ga Allah, sannan mun tabbatar da athar ɗin wannan. Kenan Allahu yana nufin ba wanda ya cancanci abota masa sai Allah. Da haka mu tashi mu yi ne mu bauta wa Allah shi kaɗai. Alhayyu, mu kudire cewa Allah ta'ala rayayye ne, cikakkiyar rayuwa wacce babu tawaya, babu naƙasa a cikinta, sannan kuma baya ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. Sannan alƙayyumu, Allah wadatacce ne shi akan kansa, ya wadata, sannan shi yake wadatar da kowa, mu nemi wadata a gurinsa. Sannan Allah shine maɗaukaki, shine mai ɗaukakawa. In ya ɗaukaka ka, ba mai ƙasƙanta ka, in ya ƙasƙanta ka, ba mai ɗaukaka ka. Shine azimu, mai girma, shi yake ba da girma. Shi yasa wasu lokutan idan kai ya caji, sai mutum ya dinga la ilaha illallah al-azimul halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil Karim.
Karim.
Wannan addu'a idan kana cikin damuwa ko kana cikin kunci, Ko kana cikin baƙin ciki, ko kana cikin ɓacin rai, ko abubuwa sun caza maka kai, ka rasa mafita, wallahi ka kama wannan zikirin, za ka ga abin mamaki. Mutane da yawa sun gaya min abin mamaki da suka gani game da yawan wannan ambatan Allah ɗin: la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Kenan waɗannan sunaye guda biyar da muka karanta a cikin Ayatul Kursi sunaye ne na Allah ta'ala masu girma, masu kyau, masu ƙunshe da abubuwan da zai ƙara mana san Allah, ya ƙara mana girmama Allah, ya ƙara mana kwaɗayin rahamar Allah, ya ƙara mana tsoron azabar Allah, ya ƙara mana ikhlasi wajen bautar Allah. Kuma su ziga mu in an sa mu mu yi, mu tashi mu yi, zama wasan wanda muke wa ɗin ya cancanci a yi masa. In an hana mu mu hannu, domin wanda ya hana mun san ya cancanci in ya hana a hannu. Sannan in ya ba mu mu yi godiya, domin san mun ya cancanci a gode masa, kuma mun yi godiya kanmu muka ba, kuma alherin godiya zai kawo mana ƙari. In ya jarabce mu mu yi haƙuri, mun san baya yin abu sai da hikima. A cikin jarrabawan nan akwai wani alheri da ya ƙunsa, wa bashir sabiri. Sannan mun yi masa laifi, mun saba masa, mu yi nadama. Ya kira mu ya ce, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Daka al-ismul a'zam a cikin wannan sura akwai ruwaya da ta zo daga Ibn Majah, hadisi mai lamba ta 3856, wanda Sheikh Albani ya hassana shi a cikin Sahih Ibn Majah, cewa ismullahi al'azam yana cikin gurare uku a cikin Alƙur'ani, cikin Suratul Baqara, cikin Suratul Ali Imran da Suratul Taha. Sai muka duba muka ga ashe wannan gurin ne Alhayyul Qayyum ko Al-Aliyul Azim ko kuma Allah, domin suna biyar ne a ciki. To sai suka nuna Alhayyul Qayyum shi ake nufi, shine ismullahi al'azam a cikin wannan. Haka Anas dan Malik ya kasance ya ruwaito mana yake cewa wata rana muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zaune, sai ga wani mutum yana sallah. Da yake sallah sai ya addu'a a cikin sallar, bayan yayi attahiyatu yayi salatin annabi, kafin ya sallama sai ya ce, Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa antal mannan badi'us samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Ya abin da ya tsaya ke. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, laqad da Allah, tabbas na rantse da Allah ka kira Allah bismihil azim, da sunan sa mai girma, allazi iza du'iya bihi ajab wa iza su'ila bihi a'ab. Na rantse da girman Allah, ka kira Allah da sunansa mai girma, wanda idan an kira shi da shi yana amsawa, in an yi roƙo da shi yana biyan buƙata. To ai sunayen da mutumin na ya faɗa suna da yawa, kuma Annabi alaihi salam ya dunkule su ya ce ismullahi azim. Kuma nan sunayen da mutumin ya faɗa a cikin wannan addu'a akwai Allahumma, kun ga Allahu ya fito, akwai Almannanu, akwai badi'us samawati wal ard, akwai zul jalali wal ikram, akwai alhayyu, akwai alqayyum. Sunaye nawa kenan? Sunaye shida suka zo a cikin wannan addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce, na rantse da Allah, kawa Allah magiya, ka masa fadanci, ka kira shi da sunan da in an kira shi yana amsawa, in an nemi buƙata kuma yana bayarwa. Imam Tirmidhi rawaito wannan mai lamba ta 3544, Abu Dawud mai lamba ta 1495, Al-Imam Nasa'i mai lamba ta 1300, Ibn Majah mai lamba ta 3858. A cikin Sahih Ibn Majah Sheikh Albani ya inganta shi. Sannan uku akwai hadisin Buraida bin Husayn, yake cewa ya ji wani mutum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum yana cewa, Allahumma inni as'aluka anni ashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa anta al-ahad as-samad Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi kuma ga abin da wannan ya ce. Sai Annabi alaihi ya ce, laqad sa'alta Allah bismihi alladhi idza su'ila bihi a'ata wa idza du'iya bihi ajab. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, haƙiƙa ka kira Allah da sunan da in an kira shi da shi yana amsawa, in an roƙe shi da shi yana bayarwa. Imam Tirmidhi ya rawaito mai lamba ta 3475, haka Abu Dawud mai lamba ta 1493, Ibn Majah mai lamba ta 3857, shi ma na cikin Sahihu Abi Dawud. Ibn Hajar Asqalani a cikin Fatihil Bari, Fatihil Bari mujalladi na 11, yana magana akan bincike da malamai suka yi akan gano wanne ne Ismullahi al'azam. Bayan ya kawo wannan ruwaya ta huɗu daga Asma'u binti Yazid cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Ismullahi al'azam yana cikin waɗannan ayoyin guda biyu, wa ilahukum ilahun ilahun wahidun la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Anan sunaye uku ne, wahidun, ar-rahman, ar-rahim. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ismullahi al-azam yana cikin nan, da kuma Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum. Shi ma Imam Tirmidhi ya rawaito da lamba ta 3478, da Abu Dawud mai lamba ta 1496, Ibn Majah mai lamba ta 3855. Sai da cikin isnadin wannan malamai sun ce isnadin sa da'ifi. To kenan a nan za mu fahimci saɓanin malamai gangane ga tantance wanne ne mafi girma a cikin sunayen Allah. Malaman farko suka ce gaskiya Allah ya ɓoye sunan nan ne, kamar yadda ya ɓoye daren Lailatul Qadari a cikin goman ƙarshe na Ramadana, ya ɓoye sa'ar amsa addu'a a ranar Juma'a a cikin awannin rana, daga fitowar rana zuwa faɗuwarta. Akwai wani lokaci, duk da ruwaya ta zo lokacin sallar Juma'a ita tafi ƙarfi da kuma ta bayan la'asar, amma akwai ƙauli wajen 40 wajen tantance wannan lokacin. To haka nan a cikin sunayen Allah ɗari ba ɗayan nan, su ma Allah ya ɓoye su a cikin Alƙur'ani da ingantattun hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka nan ya ɓoye Ismullahi azam a cikin wannan guri, saboda da an gano wannan shine mafi girman sunan, to ragowan kuma aje su za a yi. Ka gane? To shi yasa malamai suka ce Allah ya ɓoye shi a cikin sunayensa dan kowane suna ka ɗauka ka kira Allah da shi. Kuma abin mamaki, wani sunan da kai baka kiran Allah da shi, wani ya kira da shi sai ji an amsa. An tambaye sai ce wannan shine Ismul Azam, domin da shi buƙatar sa ta biya. Wasu malaman kuma suka ce a wato halin da shi mai addu'a yake shiga a lokacin da ya kira Allah, to wannan sunan shi yake jin shi ne Ismul Azam a gurinsa. Misali, wani ya shiga bala'i sai ce ya Rab, sai kawai buƙata ta biya. To a gurinsa me Ismul Azam? Ar-Rabb. Wani ya shiga bala'i ce wayyo Allah, sai kawai aka yaye masa. A gurinsa wanne ne Ismul Azam?
Allah.
Allah. Wani ya shiga bala'i ce ya Rahman, sai ga buƙata. Wani ya ce ya Rahim, wani ya ce ya Wahabu. Miƙo. Kai ne mai bayarwa, miƙo min nima. Sai kuma ya miƙo ma. Yanzu wannan ka tambaye shi a gurin sa wanne ne Ismul Azam, me zai ce?
Al-Wahhab.
Al-Wahhab. To haka irin halin da mai kira yake shiga shi ke nuna wannan sunan da ya masa tasiri, kuma ya kusanci Allah da shi, kuma Allah ya biya masa buƙata, kuma ya ƙara masa san Allah da ganin girman Allah da kuɗin rahama Allah da tsoron azaban Allah da bin umarnin Allah da hannuwa da hannun Allah da godiya akan ni'iman Allah da haƙuri akan jarabawa Allah da tuba idan an yi laifi a koma ga Allah. Wani a nan ne zai ce wannan shine Ismul Azam. To amma sai kawo ƙauli guda 14. Malaman farko suka ce Allahu kai, Allah Allahu shine Ismul Azam. Domin ya zo Alƙur'ani so 2697. Tunda Allah ya tanana shi, ya tanana shi, kuma duk wani zikiri mai girma zaka ga suna Allahu ne yake zuwa a ciki.
Kace la ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah, ma sha Allah, bi iznillah, a'udhu billah. Kalmomin da Allah yake so ya ji gaba ɗaya, waɗanda yake so ya ji a duniya, in dai ba Qur'ani kake karanta ba, shine kace subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Kuma kowanne akwai Allahu a ciki. Sannan sunan da Allah ya fi so, Abdullah, Abdurrahman.
Abdurrahman.
Lidu Allah aw Rahman. Zikirin da Allah ya fi so, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Mafi girman abin da annabawa suka faɗa a ranar Arfa, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. In zaka istighfari mace ke astaghfirullah. In zaka ce masha Allah, bi iznillah, insha Allah, astaghfirullah. In zaka ce Allah, wani malami ya ce huwa. Kaji ko ina Allah ya ce huwa allazi khalaqa samawati wa huwa allazi wa huwa allazi, ce kai huwa ɗin nan ne. To huwa ai damiri ne, karama kallah. Kaga Allah sai ya ce Allahu, ya ce lillahi, ya ce lahu, ya ce huwa. Duk ba sunan ba ne aka gutsutsura shi. In an ce Allahu cikakken kenan, in an cire alifin sai ya koma lillahi, in an sake cire lamun din sai ya koma lahu, in an ƙara cire lamun din sai ya koma huwa. Wani kuma ya ce suna uku ne, su ne a cikin basmala, Bismillahir rahmanir rahim. To kai waɗannan su ne Allahu ar-Rahman ar-Rahim. Wani kuma ya ce a'a, suna huɗu ne, ar-Rahmanir Rahim, al-Hayyul Qayyum. Wani ya ce a'a, al-Hayyul Qayyum ne. Wani ya ce al-Hannanul Mannanu, badi'us samawati wal ard, zul jalal wal ikram, al-Hayyul Qayyum. In ka hada waɗannan sunayen to ka samu ismullahi al-azam. Wani ya ce kai badi'us samawati wal ardi ne, zul jalal wal ikram. Wani ya ce a iya zul jalal wal ikram ne. Wani ya ce Allahu la ilaha illa hu al ahad as-samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, saboda wancan hadisi. Wani ya ce rab, ya rab, ya rab, ya qulu ya rab, ya rab. Ai shine rabbanoni. Rabbana atina fid dunya hasanatan, rabbana la tuzigh qulubana, rabbana amanna bima anzalta, rabbana, rabbana, rabbana. Har ma littafi ake rubuta rabbanonin Qur'ani. To kaga rabbana zalamna anfusana, ko duk waɗannan rabbana, to haka rabbu ne. Wani ya ce kawai la ilaha illallah, ba an ce a fadlul zikiri la ilaha illallah ba, to kawai la ilaha illallah shine ismullahi al-azam. Kai don maimaita la ilaha illallah to kana ta yi wa Allah take da ismullah. Wani ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. In ka kalli wannan addu'a za ka tana da ɓangare uku. Akwai la ilaha illa anta, kalmar shahada ta fito. Subhanaka, tsarkake Allah ya fito. Inni kuntu minaz zalimin, ka nuna kai ba kowa ba ne a ciki, kai istighfari ya fito. Haka a cikin ta akwai kalmar shahada, akwai tasbihi, akwai istighfari. Haka la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin shine ma'anan wato ismul Allah. Wani ko malami ya ce kai an ɓoye shi ne a cikin sunayen Allah kawai, tun kawai ya je kawai ya ta kiran sunayen Allah. Wa huwa al-aliyyu fa kullu anwa'il uluwi lahu fasabitatun bila nukrani. Allah shine maɗaukaki, dukkan dangogin girma da ɗaukaka ka jingina masa, fasabitatun bila nukrani. Wa huwa al-azimu bi kulli ma'anan yujibu ta'azima la yuhsihi min insani, wa huwa al-jalilu wa kullu awsafil jalali lahu muhaqqaqatun bila butlani. Shine mai girma, duk wata siffa ta girma ka jingina masa ta tabbata gare shi. Wa huwa al-aliyu bi zatihi subhanahu iz yastahilu khilafu zabi bayani. Wa huwa allazi haqqan alal arshi istawa qad qama bit tadbir lil akwani hayyun muridun qadirun mutakallimun zu rahmatin wa iradatin wa hanani. Shine hayyun, shine muridun, shine qadirun, shine mutakallimun, zu rahmatin wa iradatin wa hanani. Huwa awwalun, huwa akhirun, Huwa zahirun huwa batinun hiya arba'un bi wazani. Ma qablahu shay'un kaza ma ba'dahu shay'un ta'ala Allahu zu sultani ma fawqahu shay'un kaza ma dunahu shay'un wa za tafsiri zil burhani. Wa huwa al-alimu ahata ilman billazi fil kauni min sirrin wa min ilani. Wannan Ibnu Qayyim ne yake yi wa Allah take da waɗannan sunaye a cikin Nuniyat, baiti kusan 4000 ne a ciki Kafiyatu Shafiya. Wa bi kulli shay'in ilmuhu subhanahu wa huwa al-muhitu wa laysa za nisyani wa kazaka ya'lamu ma yakunu gadan wa ma qad kana wal mawjud fi zal'ani wa kazaka amrun lam yakun law kana kayfa yakunu za imkani hadha wa min awsafihi al-qayyum wal qayyum fi awsafihi amrani subhanahu wa ta'ala. Wato ba abu mai daɗi irin kaji ana magana akan Allah. Ba ku ji daɗi ba yanzu ana magana akan Allah, ana faɗan waye Allah? Saboda Imam Fakhruddin Razi yana cewa da ambato da ilimi, da ambato da ilimi, ambato da ilimi, to girman ambato da girman ilimi ya dangana ga wa aka ambata kuma wa aka sani. Kowa akwai abin da yake ambata a yi a bakinsa, kuma akwai abin da ka sani. To wanda ya fi kamata a ambata ko mafi girman wanda aka ambata shine wa?
Allah.
Shine Allah. Mafi girman wanda aka sani shine wa? Shine Allah. Ashe in ka ambaci Allah ka gama ƙarshen ambato. In ka san Allah ka zo ƙarshen sani. To duk abin da zaka ambata ba Allah ba to halittarsa ne. Duk abin da zaka sani ba Allah ba to wani shashi ka sani a halittarsa. Sai ka je ka yi digiri, ka masa, ka PhD, ka zama professor akan bera. Ko ka je ka yi Dakta, ka yi professor akan gizo-gizo. Ko ka je ka ɗau kifi daga cikin kifaye kai karatu akan kifin. Ko ka je kai karatu akan zuciyar mutum. Ko ka je kai karatu akan ƙwaƙwalwar mutum, ko akan haƙorin mutum, ko akan idon mutum. Ka zama profession ɗinka shine ka san ido. Ido ko ɗaya ne daga cikin biliyan triliyon masu iyaka na halittun Allah. Ko ka je kai ilimin sararin samaniya ɗan hikun nan ɗin. Ko ka je kai ilimi akan ilimin ƙarƙashin ƙasa. Ko ka je ka ɗauki wani tsiro ko wata halitta ko wata dabba kai ilimi a kanta, kuma ka zo kana ambatonta. Ma'ana ambatonka ya zamo akan shashi daga cikin halittun Allah, iliminka ya zamo shashi daga cikin halittun Allah. Ashe mafi girman abin ambato shine a ambaci Allah, mafi girman abin sani shine a san Allah. To in an san Allah an zo ƙarshen sani, in an ambaci Allah an zo ƙarshen ambato. Babu kuma wanda za a ambata kuma an ambaci Allah an zo ƙarshe. Babu kuma wani abu da za a sani in an san Allah an zo ƙarshen sani. Shine abin da Fakhruddin Razi yake faɗa cewa mafi girman abin ambato, mafi girman abin sani shine Allah. Shi yasa ana ambaton Allah mafi girman ambato kenan. Kace subhanallah ka tsarkake Allah, alhamdulillah ka yabi Allah, Allahu akbar ka girmama Allah, la ilaha illallah ka tabbatar da bauta ga Allah shi kadai, Allahu akbar ka ce girma na Allah ne baki ɗaya. To me kuma zaka ba? Me kuma zaka ce? Shine ya zama mafi daɗin magana ke mafi daɗin zance. Kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. La ilaha illallah tamla'u almizan, subhanallahi tamla'u almizan, wa la ilaha illallah tamla'u ma bayna as-sama'i wal ard. Shi yasa in ka zauna ba karatun Qur'ani kake ba, kai ta subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ko subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, allahumma ghafirli, allahumma arhamni, allahumma arzuqni. Wani zai ce ya rasulullah na kasa haddace Qur'ani, ni ba ni wani zikiri in tayi. Sai ce je kai ta yin subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Yace to ai wannan din na Allah ne, ni ina nawa? Sai ce to in ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kai kuma sai ka ce allahumma ghafirli warhamni wa'afini wahdini warzuqni. In ka samu abu biyar ɗin nan akwai wata buƙata da ta rage? Allahumma ghafirli warhamni wa'afini wahdini warzuqni. Allah kai mun gafara, Kai mun rahama, wahadini, ka shiryar da ni, wa afini, ka ban lafiya in zamo garau, warzuquni. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi tuntuɓan harshe, Allah ya fi mana. Wannan addu'a ce yau shekara 2 kenan na fama da farfadiya, a taya ni da addu'a, Allah ya yi maka. Masu neman Allah biya musu bukatu, Allah biya musu. Allah shirya da yaranmu da 'ya'yanmu baki ɗaya. Allah nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-mannan ya badi'a as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inna nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika minan nar. Allah nas'aluka min al-khair kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam wa nas'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amalin wa na'udhu bika min an-nari wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amalin wa nas'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa ibaduka salihun wa na'udhu bika min kulli sharrin ista'adaka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa ibaduka salihun wa ma qadaita lana min qada'in faj'al aqibatahu rushda. Akwai mu'azzin na masallaci, mahaifinsa ya rasu, muna fata Allah ya ji kansa, Allah ya masa afwa. Sannan Allah ramma akwai yar jaririyarsa yar wata 4, ita ma Allah ya mata rasuwa, ɗazu muka yi mata sallah a nan. Muna fata shi ma Allah ya bashi ladanta ya kuma sa ta zamo masa taska da kuma zama a cikin kafala ta Annabi Ibrahim. Domin duk wanda ɗansa ya rasu yana ƙarami guda ɗaya, biyu, uku, ya yi haƙuri ya bawa Allah, waɗannan ‘ya'yan guda uku za su zama dalilin tsirarsa ranar alkiyama. Domin idan an taso mutum ranar alkiyama, su yaran ba su wa Allah laifi ba, suna nan kuma a cikin kulawa Annabi Ibrahim. Don suka hango mahaifinsu sai su rugo da gudu, in suka wai su rirriƙe mahaifinsu. Suka wada mahaifin ya ɗan yi wani laifi da bai kai shirka ba, ana so a ɗan bubbuge shi, a ɗan mamake shi, a ɗan mammare shi saboda wannan ƴaƴan. Kuma Allah ga tausayi, ga rahama, ga afuwa, ga jin kai, ga abubuwan Allah suna da yawa. Allah ya to ya ci albarkacin ƴaƴan ya wuce, saboda haka sai su ja babansu sai su tafi aljanna. To shi yasa in ɗanka ya rasu, ka bawa Allah, ka yi haƙuri. Allah shi ya baka, shi ya karɓa, kuma ba mai karɓa ba mai bayarwa sai Allah. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.